Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan gabatar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2022 a gaban zauren haɗin gwiwa na majalisun tarayyar ƙasar nan. Shugaban ya ce kasafin na shekarar 2022 zai mayar da hankali ne akan kammala ayyukan da gwamnatin ta fara, kuma ƙudurin kasafin kuɗin ya kai naira tiriliyan 16 da biliyan 390. Kuɗin da ya ƙari ne akan naira tiriliyan 13 da biliyan 980 na kasafin kuɗin shekarar 2021. Gwamnatin shugaba Buhari ta bayyana shirinta na ciyo ƙarin bashi domin samun ƙarin kuɗaɗe har naira tiriliyan 6 da biliyan 258, wanda za ta cike giɓin da za a samu a kasafin kuɗin da shugaban zai gabatar ko kuma ya gabatar na shekarar 2022. Daga cikin kuɗaɗen da ya gabatar ɗin a kasafin na shekarar 2022 har da muhimman ɓangarori da za a ware wa hukumar zaɓen ƙasar nan, wacce ake sa ran tanadar mata ƙarin naira biliyan 100 a shirin ta nashin tunkare babban zaɓe na shekarar 2023. A yayin gabatar da kasafin kuɗin dai, shugaba Buhari ya sanar da ajiye farashin gangan man fetur guda akan dala 57 da kuma haƙo ganga kusan miliyan 2 a kowace rana. To dangane da wannan batu, shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ya ce majalisar dokoki za ta amince da kasafin kuɗin na shekarar 2022 kafin ƙarshen shekarar da muke ciki ta 2021. Sanata Lawan ya bayyana haka ne a jawabinsa na maraba kafin shugaba Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin a zauren majalisar dokokin ƙasar nan. Bayan yin godiya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugaban majalisar dattawan ya ce 'yan majalisar za su yi aiki tukuri tukuri domin ganin an soma aiki da sabon kasafin kuɗin a cikin sabuwar shekarar. To nan kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana cewa shirin gudanar da zaɓen gwamna a jihar Anambra na fuskantar barazana. An dai tsara gudanar da zaɓen na gwamnan jihar Anambra ne a ranar 6 ga watan Nuwamba mai kamawa. Sai dai a yayin wani taron gaggawa da hukumar ta INEC ta shirya a Abuja, shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya yi gargaɗin cewa tashe-tashen hankula da ke faruwa na masu fafutukar ɓallewa a yankin wata babbar barazana ce ga gudanar da zaɓen. Ya kuma bayyana cewa rahotannin da hukumar ke samu na nuni da cewa babbar manufar wasu 'yan tada kayar bayan shine hana gudanar da zaɓen gwamnan jihar ta Anambra ko ta halin kaka. Farfesa Mahmud Yakubu ya ce babbar damuwar hukumar shine tsaron lafiya da rayukan jama'a masu jefa ƙuri'a da jami'an hukumar da ma'aikatanta na wucin gadi da za su gudanar da zaɓen da kuma jami'an tsaro da su ma ke fuskantar hare-haren 'yan ta'addar. Akan haka ne shugaban na INEC ya yi kiran da a samar da isasshen tsaro a wurare fiye da 6,000 da jami'ai fiye da 26,000 da za a tura su domin gudanar da zaɓen a jihar. To dangane da wannan batu, gwamnatin tarayya ta nuna alamun cewa mai yiwuwa ta sanya dokar ta ɓaci a Anambra idan aka ci gaba da kashe-kashen da ake yi a jihar. Gwamnatin ta sanar da haka ne a ranar Laraba da cewa za ta ɗauki matakin ne domin tabbatar da an yi zaɓen gwamnan jihar da za a yi a ranar 6 ga watan Nuwamba. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami shine ya bayyana alamun hakan a sa'ilin da yake jawabi ga 'yan jaridu a ƙarshen taron majalisar zartaswa wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a fadarsa da ke Abuja. Ya ce za su iya ɗaukar kowane mataki, ciki kuwa har da sanya dokar ta ɓaci, a ƙoƙarinsa na tabbatar da an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali ba kuma tare da wata matsala ba. Ministan ya ce idan tsaron ƙasar nan ya shiga cikin barazana, ana kai masa hari, sa'annan demokuraɗiyyar ƙasar nan da tsarin mulki ya tabbatar na fuskantar barazana, to babu wani mataki da za a kawar da yiwuwar ɗauka. Ya ƙara da cewa a matsayinsu na gwamnati alhaki ya rataya a wuyansu na su tabbatar da ɗorewar tsarin demokuraɗiyya tare da tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin al'umma. To nan ma gwamnan jihar Ebonyi David Umahi ya yi barazanar kama iyayen 'yan awaren da ake zargi da kai hare-hare a kan fararen hula.
Gwamnan ya ce matakin zai kawo ƙarshen yawan tashin hankali da ake yi a yanzu a jihar ta Ebonyi. Mr. Dave Umahi ya ce sarakunan gargajiya sun san 'yan bindigar da ke kai hare-haren da iyayensu da kuma inda suke buya kuma, amma kuma sun ƙi su tona su. Yankin kudu maso gabashin ƙasar nan na fama da tashe-tashen hankula da ke ta ƙaruwa, wanda kuma ke da alaƙa da 'yan aware masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra. A yayin da gwamnan na Ebonyi ke wannan barazana, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce mai yiwuwa ta sanya dokar ta ɓaci a jihar Anambra kafin zaɓen gwamnan jihar da za a yi a ranar 6 ga watan Nuwamba domin daƙile tashe-tashen hankulan da ake fama da su a halin yanzu. To yanzu kuma sai Borno, inda ƙungiyar ISWAP ta kai hari a kan mayaƙan Boko Haram a wani lamari mai kama da ɗaukar fansa a yankin tafkin Chadi. Hakan da yana zuwa ne kwanaki 5 bayan da wasu mayaƙan Boko Haram suka kashe mayaƙan ISWAP 24 a tsaunukan Mandara da gaba, wato da gaba a garin Gwoza na jihar ta Borno, kamar yadda kafar yada labaran PR Najeriya ta ruwaito. Mayakan na ISWAP sun kai harin ne a sansanin kwamandan Boko Haram Bakura Mado a yankin tafkin Chadi a ranar Laraban nan. PR Najeriya ta ce mayaƙan na ISWAP din sun farwa sansanin Boko Haram ne a cikin wasu kwale-kwale masu tsananin gudu har su 50. An kashe fiye da mayaƙan ISWAP 87 a faɗan, a cewar kafar yada labarai ta PR Najeriya. A nan kuma ana sa ran kwamitin zartaswar babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta ƙasar nan zai yi zama inda za a yi ta ta ƙare dangane da batun yankin da zai fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa da kuma raba sauran mukamai da suka shafi kwamitin gudanarwar jam'iyyar a tsakanin shiyoyin ƙasar nan. Takaddama dai ta kaure a jam'iyyar bayan da kwamitin raba mukamai ya keɓe wa arewacin Najeriya kujerar shugaban jam'iyya, alamar da ke nuni da cewa ɓangaren kudu ne zai fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, Sanata Ibrahim Tsaure, ya shaida wa manema labarai cewa zai tattauna akan maganar rabon mukaman. Kwamitin rabon mukaman, wanda gwamnan jihar Enugu Ifeanyi Ugwuanyi ke jagoranta, ya ba da shawarar a yi juyin waina ko rawar 'yan mata a tsakanin kudu da arewa. Kenan za a keɓe kujerar shugabancin jam'iyyar ga yankin arewacin ƙasar nan, a yayin da kwamitin ya ce sai kwamitin zartaswar jam'iyyar ne zai yanke hukunci akan yankin da za a baiwa takarar shugabancin ƙasar nan. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta yanke wa Faisal, ɗa ga Abdulrashid Maina, tsohon shugaban hukumar sauye-sauye ta harkokin fansho, ɗaurin shekaru 24 a gidan yari, kamar yadda gidan talabijin na ƙasa NTA ya ruwaito. A yayin yanke hukuncin a ranar Alhamis, wato a ranar Alhamis ɗin nan, mai shari'a Okon Abang ya samu Faisal da laifuffuka uku da suka hada da halatta kuɗaɗen haram, wanda hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ke tuhumarsa a kai. Sai mai shari'a Abang ya ce EFCC ta gabatar da hujjojin da ke tabbatar da cewa Faisal ya yi amfani da wani asusun ajiyar banki na gaibu a bankin UBA, inda ta can ne mahaifinsa Abdulrashid Maina ya yi zambar kuɗaɗe har naira miliyan 58,100,000. Kotun ta ce an tura kuɗaɗen ne asusun mai ɗauke da sunan Alhaji Faisal Farm 2, kuma Faisal da mahaifinsa sun cire kuɗaɗen daga tsakanin watan Oktoban shekarar 2013 zuwa watan Yunin shekarar 2019. Faisal bai halarci zaman kotun ba domin ana zargin ya tsere daga ƙasar tuntuni. Mai shari'ar ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 14 ne akan laifuffuka biyu, sai kuma shekara 10 akan wasu laifuffukan biyu. Duk da yankewa Faisal wannan hukunci na shekaru 24, amma zai yi zaman gidan kaso ne na shekaru 14 kawai. An naɗa sabon Sarkin Sudan na Kwantagora a jihar Niger kwanaki bayan rasuwar sarkin masarautar. Kwamishinan ƙananan hukumomi da cigaban al'umma da masarautun gargajiya Emmanuel Umaru shine ya sanar da naɗin Muhammad Barau a matsayin sabon sarkin Kwantagora a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba da daddare.
Ya ce an zaɓi sabon Sarkin Sudan na Kwantagoran ne a ranar Lahadi 19 ga watan Satumbar da muke ciki, wato watan Satumbar shekarar 2021, kuma manyan masu zaɓar sarki na masarautar ne suka yi hakan. Kwamishinan ya ce masu zaɓar sarkin sun tabbatar wa gwamna cewa sun yi zaɓen ne ta hanyar bin dokokin al'adu na masarautar Kwantagora, kuma sun yanke hukuncin ne a bisa fahimtar su ba tare da tsoma bakin wani daga waje ba. Sanarwar ta ce don haka, kamar yadda doka ta tanadar wa, gwamna ya amince da matakin nasu tare da tabbatar da Muhammadu Barau Kwantagora a matsayin sabon Sarkin Sudan na bakwai. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da fara amfani da wani nau'in allurar rigakafin zazzaɓin malaria samfurin RTS. Nau'in allurar da ke a matsayin irinsa na farko da hukumar ta amince da amfani da shi akan jama'a domin yaƙi da cutar wacce kan kashe yara 400,000 a kowace shekara. Matakin na WHO na zuwa ne bayan gwajin allurar rigakafin na malaria har fiye da miliyan 2 a ƙasashen Ghana da Kenya da kuma Malawi a cikin shekarar 2019, nau'in allurar da kamfanin GSK ya samar tun a shekarar 1987. A cewar shugaban hukumar ta WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, bayan gwajin akan ƙasashe uku, sakamakon ya nuna a cikin ƙwarin gwiwa za a iya amfani da shi akan jama'a a sassan duniya domin yaƙi da cutar wacce kan kashe ƙananan yara 400,000 a kowace shekara, galibi a ƙasashen nahiyar Afirka. Sanarwar ta WHO ta ruwaito Pedro Alonso, daraktan shirin yaƙi da annobar malaria na hukumar, na cewa matakin babban ci gaba ne a yaƙi da cutar da kan kashe yaro guda duk bayan mintuna 2. Wannan ne dai karo na farko da WHO ta bayar da shawarar yin amfani da wata nau'in allurar rigakafi domin yaƙar cutar ta malaria da sauro ke yaɗawa. Cutar malaria da sauro ke yaɗawa na jerin cututtuka mafiya kisa yanzu haka a duniya, inda ta fi kamari a ƙasashen nahiyar Afirka da gabashin nahiyar Asiya. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai za ku ji cewa 'yan canji sun koka akan cewa ƙarancin dalar Amurka na neman durƙusar da kasuwancinsu. Ku biyo mu a ɓangaren kasuwanci domin jin wannan. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai ɗora. Inda manya da ƙananan 'yan kasuwar musayar kuɗaɗe ta Najeriya ke ci gaba da bayyana damuwarsu akan yadda ƙarancin dalar Amurka a kasuwannin bayan fage ke neman durƙusar da kasuwancinsu. 'Yan canjin dai sun ce kaso 2 bisa 4 na waɗanda ke harkar canji a ƙasar nan sun rasa jarinsu, a yayin da wasunsu kuma suka karkatar da dukiyoyinsu zuwa ɓangaren noma. Kasuwar canjin kuɗaɗe ta Wafa da ke birnin Kano na ɗaya daga cikin irin kasuwannin musayar kuɗaɗe ta bayan fage da ta yi suna, kuma a nan ma ana irin wannan koke. A baya dai kasuwar kan cika makil da masu saye da sayar da kuɗaɗen ƙetare, babu masaka tsinke saboda hada-hada, saɓanin halin da ake ciki yanzu. Fiye da 'yan Najeriya 500 ne suka rasa ayyukansu kuma suka rasa na yi bayan da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE ta dakatar da bayarwa ko sabunta bizar aiki ga 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar. Jaridar Punch ta ruwaito cewa da yawan waɗanda lamarin ya shafa sun komo Najeriya, ɗaruruwansu kuma har yanzu suna UAE da fatan cewa gwamnatin ƙasar za ta sauya matakin nata. Jakadan UAE a Najeriya, Dr. Fahad Altafaq, ya ce babu wata sanarwa akan bayar da izinin aiki ga 'yan Najeriya da ke zaune Suna aiki a ƙasarsa. Attafak, wanda ya bayyana haka a lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban hukumar da ke kula da 'yan Najeriya a ƙasashen waje Abike Dabiri Erewa a ofishin jakadancin UAE da ke Abuja a watan Agusta. Ya shaida mata cewa shi ma a kafafen yada labarai ya ji labarin haramcin, inda ya jaddada cewa UAE ba ta sanya takunkumi akan kowace ƙasa ba. Daga ƙetare kuma, shugaban Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore ya yi garan bawul a tsarin shugabantar rundunar sojin ƙasar a yayin da ake samun karuwar hare-haren 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. A wata sanarwa da ya gabatar a gidan talabijin, shugaban ƙasar ya ce Kanal Mando Ouedraogo Gilbert ne sabon shugaban rundunar sojin ƙasar. Shi kuwa Kanal Manjo Some Vinta ya zama mataimakin shugaban rundunar sojin, a yayin da Kanal Ouedraogo Suleimani ya zama sabon shugaban rundunar sojin sama. Burkina Faso na fama da hare-hare na masu ikirarin da jihadi tun a shekarar 2015, lamarin da ya sanya miliyoyin mutane suka rabu da mahallansu. An kashe wasu sojoji a makon da ya gabata a yankin Sanmatenga. A ranar Laraba kuwa, ministan tsaro Barthelemy Simporé ya bayyana rundunar sojin ƙasar a matsayin mai sarƙaƙiya. Rundunar sojin Saudiyya ta ce ta daƙile wani hari da 'yan tawayen Houthi suka kaddamar na jirgi marar matuƙi a Yemen wanda aka yi nufin kaiwa filin saukar jiragen sama ta Abha. Mutum huɗu sun ji raunuka kaɗan, wato sun samu raunuka kaɗan sakamakon tarkacen jirgin da ya zubo a kansu. 'Yan tawayen na yawan kai hare-hare a kan iyakokin ƙasashen biyu. Sun ce suna mayar da martani ne akan hare-haren saman da rundunar sojin haɗakar da Saudiya ke jagoranta ke kaiwa yankunan da mayaƙan Houthi ke da iko da su. Daga fagen wasanni kuma, Ghana Turo ya bayyana 'yan wasan Super Eagles da za su fafata da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Kociyan na Najeriya ya bayyana sunan Kaftin Ahmad Musa da mataimakinsa William Ekong a cikin waɗanda za su kara a wasannin neman shiga gasar cin kofin duniyar wacce za a yi a Qatar a shekarar 2022. Karawar da ita ce ta uku a cikin rukunin da Super Eagles za ta yi wasa biyu a jere gida da waje da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, inda za su kara a ranar 7 ga watan Oktoba a filin wasa na Teslim Balogun da ke Lagos. Sa'annan su buga wasa na huɗu a cikin rukunin a Douala a ranar Lahadi, wato Douala Jamhuriyar Kamaru a ranar Lahadi 10 ga watan Oktoba. Ita dai Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na buga wasanninta ne a Kamaru a matsayin gida. Kawo yanzu dai Super Eagles tana da maki 6 a wasanni biyun da ta yi nasara a kan Liberia da Cape Verde a farkon watan nan. Idan Najeriya ta yi nasara a wasannin biyu, hakan zai ba ta damar kaiwa kan jadawali ƙarshen da wato jadawalin ƙarshe wanda za a yi fafatawa a cikin watan Maris ɗin shekarar 2022 domin fitar da waɗanda za su wakilci Afirka a gasar cin kofin duniya wanda a Qatar za ta karɓi bakuncinsa a shekarar 2022. A nan kuma, Arsenal na harin 'yan wasan Ingila biyu, Dominic Calvert-Lewin mai shekaru 24 na Everton da Ollie Watkins mai shekaru 25 na Aston Villa, amma ƙungiyar na fuskantar gagarumin ƙalubale wajen ɗauko su daga ƙungiyoyinsu, a cewar jaridar Sun. Ɗan wasan tsakiya na Manchester United Paul Pogba mai shekaru 28 ya dawo daga rakiyar zawarcinsa da Paris Saint-Germain da Real Madrid da kuma Juventus ke yi, inda yanzu zai kulla sabuwar yarjejeniya a Old Trafford, a cewar jaridar L'Equipe. Manchester City da Chelsea da Manchester United na shirin fafatawa domin ɗauke matashin ɗan wasan Ingila na ƙungiyar Stoke City Emre Tezgel mai shekaru 16, wanda ake kwatanta shi da Harry Kane, a cewar jaridar Mail. Ƙungiyoyin gasar Premier za su bi Bayern Munich a gogayyar da take yi wajen ɗauke ɗan wasan tsakiya na Jamus Florian Wirtz mai shekaru 18 daga Bayer Leverkusen, a cewar jaridar Fabrizio Romano. Liverpool na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gaba na Serbia Dusan Vlahovic a yayin da tattaunawa akan kwantiragin ɗan wasan Mai shekaru 21 ta tarwatse a Florentina, a cewar jaridar Mirror. To, da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin aiko muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.